Da Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sun isa court ɗin inda Galadima da Nurain da Muftahu ne kawai suka shiga. Yaran da su Alhaji Darma an kai su wani ɗaki ne kusa da wajen. Takun takalman Galadima da ke tafiya cikin tsantsar izza da nuna jinin mulki ya saka dukkan jama'ar kotun zuba masa idanu. Shi kam ya haɗe fuska tamkar hadarin gabas na tsakiyar Agusta da baya ɗaga ƙafar zubar ruwa. Kallon kowa baya yi, gashi ya toshe idanu da goggle eyeglasses ɗinsa da babu mai kallon ƙwayar idonsa. A kujerar farko irin wadda su Alhaji Mamman ke zaune shi ma aka nuna masa shi da Nurain da Muftahu. Wani zama yayi da ke tabbatar ma da maƙiya shi ɗin fa saraki ne, gaba da baya kuma. Hakan ya ƙona zuciyarsa Alhaji Balala matuƙa, amma babu yanda za su yi. Zaman Galadima babu jimawa sai ga alƙali ya fito, kowa ya miƙe domin girmamawa. Sai da ya zauna sannan duk aka zauna. Kotun ta yi shiru, kowa ya zuba ma alƙali idanu. Ya gama dube-duben takardun gabansa sannan ya ɗago ido yana kallon jama'a ya ce, "Yau shari'a za ta tafi ne kai tsaye ba tare da shigar lauyoyi na kowane ɓangare a tsakiya ba. Don haka muna buƙatar wanda ya yi ƙara da waɗanda ake ƙara a gaban kotu." A hargitse su Alhaji Sagiru suke kallon kallo, haka ma lauyansu, duk da shiga ruɗani. Saboda mugun shirin da ya yi yau a kuma ce ba haka za a yi ba. Shi kam Galadima wani mugun murmushi ya yana kallon su Alhaji Mansur ɗin da musu wata inkiya da yatsu biyu alamar a kafta, sannan ya miƙe. Dole su ma duk suka miƙe inda aka buƙaci ganin su, duk da wajen ya musu kaɗan ma. Alƙali ya kalli Galadima ya ce, "Kai ne wanda kai ƙara, don haka muna son jin shin menene mafarin wannan takun saƙa kai tsaye?" Murmushi Galadima ya cire eyeglasses ɗin idonsa ya saka cikin aljihu, tare da zaro handkerchief ya goge fuskarsa. Ya sa hannayensa biyu ya dafe katakon gabansa yana jifan Waziri mahaifin Harun da wani mugun kallon da ya hargitsa 'yan cikinsa da tunaninsa. Hakan ne ya saka mutane kallon Waziri su ma, duk sai ya ji ya muzanta. Galadima ya taɓe baki yana janye idonsa da ɗan cije lips. Cikin ƙasaitacciyar muryarsa ya ce, "Ya mai shari'a, labarina mai tsawo ne ƙwarai da gaske. Sannan cike yake da abubuwan ban mamaki da takaici masu tarin hargitsi. Duk da na san kowa ya san sunana, amma zan sake maimaitawa. Sunana Muhammad Samir Saifuddin Abubakar. Gidan sarauta na fito, mahaifina shine tsohon sarki da ƙaddarar ciwo ta kwantar tsawon shekaru. Amma lallai da sanadi, wannan kuma sanadin shine na ɗauki tsawon shekaru tun daga tasowata har zuwa yau ina nema. Tun daga lokacin da na mallaki hankalin kaina na san menene matsalar mahaifina. Na tashi da burin ɗaukar fansa, sai dai kuma ta yaya? Wannan shine ya ta wahalar da Muhammad Samir a tsawon shekaru." Galadima ya ƙare magana idonsa na cikowa da hawaye. Ya yi murmushin takaici yana jinjina kansa da haɗiye hawayen. Hakan ne ya saka jikin wasu fara yin sanyi, musamman waɗanda suka ƙullace shi da farko. Galadima ya ci gaba da faɗin, "Ban taso maraya ba, amma na yi rayuwa irin ta marayu. Allah shi ne gatana, sai kuma mahaifiyata da kakana da suka tsaya tsayin daka wajen tsaya min na zama jarumi wajen sanin wahalhalun rayuwa na yau da kullum. Duk sana'a mai wahala kaɗan ce ban yi ta ba a ƙasar da ba tawa ba, ga kuma gefe ana gwagwarmayar neman ilimi, ga burin son sanin su waye suka durƙusar min da mahaifi. Ban cutar da kaina wajen nutsuwa na fahimci rayuwa ba, haka ma na ba ma karatuna muhimmanci saboda ƙaunarsa da nake yi. Duk da bani da burin yin aiki a ƙarƙashin kowa, alhamdulillah yanzu haka ina da kamfani na haɗaka da duk shekara duniya yake fidda wayoyin hannu da computers da kan zagaya cikin duniya. Ina alfahari da samun cikar burina sosai. Na daɗe ina bulayin neman hanyar bincike akan abin da ya faru da abina. A lokacin mutum ɗaya ne zuwa biyu ke bani gudunmawa, wato lauyan mahaifina Baffina Barista Usman Audu, sai kakana Sarki Abdul Fattah. Ganin ina ta wahala sannan babu wani haske a cikin lamarin, sai suka bani shawarar mai zai hana a nema min aiki ƙarƙashin wata hukumar tsaro. Da farko ban amince ba, don irin waɗannan ayyukan ba sa burge ni. Hasali ma haushin masu yinsa nake yi.
Dan sun gaza binciko wanda ya cutar min da abina. A tashin farko da na nuna bana so, Fafi da Baffi sun ƙyale ni, ba su sake min magana ba. Sai wata rana kwatsam wani abu ya faru a nan Najeriya. Wasu 'yan ta'adda suka yi mummunar ɓarna a sirrin gwamnati ƙarƙashin hukumar DSS. Wannan ɓarna ta rikita Najeriya sosai a lokacin. Shekaru 10 kenan in har ban manta ba. A lokacin na gama bautar ƙasata a nan Najeriya, ina shirin komawa India. Ban san ya aka yi suka san na san kwamfuta ba. Har masarauta aka zo aka roƙi mai martaba akan na taimake su. Da farko kam na so bijirewa, amma babu abin da iyayena za su ce na yi shi ban yi ba in har bai saɓa shari'a ba. Na san ma ba za su saka ni wannan ba. Bisa umarnin mai martaba na amince da gwadawa idan za a iya. Haka aka ce da ni headquarters ɗinsu. Tun hawa kwamfuta ɗin da na yi a tashin farko na gane da haɗin kan waɗansu aka kwashi bayanan. Sannan masu kula da computers ɗin suna da buƙatar ƙarin ilimi ma gaba ɗaya. Cikin sauƙi na ɗauko bayanan da aka ɗauka na dawo musu da shi, sannan na saka musu securities masu tsaurin gaske da ba wani mahaluki da zai kuma musu irin wannan kutsen. Ni ban ɗauki abin nan da na yi a matsayin komai ba, amma a gare su sun girmama shi, sun kuma biyo ni har gida da roƙon kasancewa a cikinsu, amma na ƙi sam. Na ma tattara na koma Indiya, ashe suna ta bibiya ta ta wajen kakana. To shi ma dama yana burin na yi aikin, na haka ya ba su goyon baya. Sannan ya je har Indiya ya same ni. Nuna min ta wannan hanyar ne kawai zan iya binciko abin da ya faru da mahaifina cikin sauƙi. Haka ma Baffi ya faɗa min a lokacin. Na zauna na yi nazari da kuma samun ƙwarin gwiwa daga mahaifiyata. Rana ɗaya sai ni ma na ji ya kamata na amince. Don haka na amince, tun daga lokacin na shiga cikin hukumar CID ni ma. Sai dai ina musu aiki ne cikin sirri. A hukumar ma ba kowa ya san da ni ba, tun da ni komai ta kwamfuta nake gudanar da shi. Sa Isa Maharazu shi ne ya taimaka min wajen binciko fayil na binciken kes ɗin mahaifina. Wanda tun kusan shekaru 8 mai kula da kes ɗin ya rasu. Wanda kuma suke ta fannin 'yan sanda su ma suka yi shiru. Daga nan aka ajiye kes ɗin gefe kawai. Tun a fayil ɗin na fara cin karo da sunayen wasu daga cikin su Alhaji Lawan Tanderu. Na sha mamaki ƙwarai da gaske, amma sai ban yi wani yunƙuri ba. Ina wata 6 da aiki wani ya so min kutse a cikin kwamfuta. Ta silarsa na gano ubangidansa har zuwa kansu marigayi Alhaji Labaran Kaciya. Tun daga wannan lokacin sai na tsananta da ƙwaƙwalwa da kuma fannin aiki. Bisa taimakon Sa Isa, mun baza yara cikin su Tanderu ba tare da sun sani ba, kullum kuma cikin bin diddigin motsinsu suke. Kwatsam sai Tanderu ya rasu sanadin haɗarin mota. Babu jimawa shi ma Alhaji Labaran Kaciya Allah ya masa rasuwa sanadin rashin lafiya. Daga nan sai na ɗan dakata ma gaba ɗaya da wani bincike, na koma gefe na zuba musu ido kawai. Sai da na ɗauki kusan shekaru 2 ban sake wani yunƙuri ba, sai kwatsam muka wayi gari mijin yayata Hanifa ya yi haɗarin mota. Sai dai kuma a ranar ne aka turo min message ɗaya ya nuna Sai dai a ranar aka turo min message da ya nuna accident ɗin nashi akwai saka hannu a ciki. Da yake bai rasu ba a lokacin, sai a asibiti. Bayan awanni 3 da kaisa, Alhaji Shehu Darma abokinsa ne na ƙud da ƙud, sannan ɗan uwansa. Da haka yana tare da mu a wajen, sai na matsanta akan tambayarsa ko zai faɗa min akan me ya faru da shi kafin haɗarin. Bai iya ce min komai ba sai murmushin ƙarfin hali da yayi yana kallon Alhaji Shehu har murmushinsa ya ƙare. Har numfashinsa ya ƙare. Wannan kallo ya tsaya min a rai sosai don na gaza mantawa da shi. Abin da ya kuma ƙarfafa min zargin Alhaji Shehu shine Anty Mimi na fita daga takaba sai ya ce yana son aurenta, ni ne na hana. Na ma tattara ta gaba ɗaya ita da 'ya'yanta na mai da su Indiya. Duk da dangin mahaifin yaron sun so ɗaukar su suma. Dama can lokaci-lokaci Alhaji Shehu yakan bi mijin Anty Mimi su je duba Abi, da haka ko bayan rasuwarsa bai daina zuwa ba. Abin da na fara fahimta shine Samha ɗiyar marigayi tana tsoron Alhaji Shehu, amma shi yana tsananin nuna mata kulawa da yin kafa-kafa da ita a gaban mutane. Wannan ma ya sa na kuma saka ido a kansa. Abin da na fara karo da shi shine Alhaji Shehu yana tursasa Samha ta hanyar mata barazana akan ta ɗauko masa wasu sirrika na. Galadima ya murmusa cikin takaici yana gyara tsayuwa da goge fuskarsa da hankacif ya ci gaba da faɗin. Tunda na fahimci hakan sai na ja ta a jikina na kuma dinga ajiye mata dukkan abin da ya saka ta ta ɗauko. Ita ko da ta gani sai ta tura masa saboda tsoron barazanar da yake mata.
Su ma sauran na ci gaba da bibiyar su, su da ayyukansu. So ba ni da matsala da sauran mugayen halayyarsu. Ni dai kawai wadda ta haɗa mu nake son sani. Dan na gano sun gana da mahaifina ana gobe abin da ya same shi zai same shi. Kuma ya fito daga ɗakin tattaunawar ransa a ɓace. Ɓatanci da aka yi min a shekara ɗaya da ta wuce cikin jaridar Manuniya shi ne mafarin yalwatuwar matsalolina. Duk da na fahimci an kai tsawon shekaru ana bibiyar dukkan al'amurana, kuma in har na zo ƙasar nan kullum cikin bibiyata ake, domin rufe bakin maƙiyana na aro wanda suka so sakawa a matsalar da bata ci ba bata gani ba. Wanda a yanzu alhamdulillah ita ce uwar 'ya'yana. Na san hakan ya girgiza su a lokacin ƙwarai da gaske. A dalilin zama da ita na ma fahimci abin da ban fahimta ba da farko. Dan da duk zargina ko da ita ne aka haɗa kai wajen neman ɓata min suna. Amma sai na ga duk ba haka ba ne ba. Ya mai shari'a. Alhaji Auwal Faruk dai shi ne sirikina, mahaifin matata, kuma an yi yunƙurin kashe shi watanni kusan 7 da suka shige. Sai dai Allah ya ƙaddara yana da sauran kwanaki a gaba. Bisa dalilin yunƙurin kisansa ne kuma na fara karo da alaƙar kes ɗin mahaifina da shi. Hakan kuma ta faru bisa sanadin matata, da ta dinga zaƙulo min wasu masu alaƙa da mahaifina kuma na jikin su Tanderu, irin su Mamman Kafur, Alhaji Ali. Sai kuma daga baya ga SD wato Alhaji Shehu Darma, wanda shi ne aka saka yake bibiyar Alhaji Auwal Faruk yana masa barazanar. Satar yarana da aka yi a ranar sunansu ta kawo bayyanar aminina ɗan uwana cikin kes ɗin mahaifina da ban taɓa tunanin kasantuwarsa a ciki ba, wato Harun ɗan gidan Waziri. Shi ne wazirin mahaifina, shi ne kuma wazirin sarki na yanzu. Ina cikin ruɗanin hakan sai kuma ga Alhaji Rabilu ya bayyana a gare ni shi da Badi, ɗa ga mai dokuna a masarautarmu, wanda tun ina ƙarami na san shi amma daga baya ya ɓata ɓat. Bayan nan waɗannan bayan Allah da bincike na ya haɗa da su suka tabbatar min da zargina akan waɗannan mutanen. Na san abu ne mai wahalar gaske samun su cikin sauƙi da fahimta ta da duniya za ta yi akan zargin da nake musu. Shi yasa na zaɓi yin garkuwa da yaransu bisa tursasa su tilas su faɗi abin da ke ransu da wanda suka aikata. Dukkan wanda ya shigo cikin labarin nan nawa akwai shi a wajen nan. Mijin yayata ne kawai baya da rai sai mahaifan Badi da kuma wasu daga cikinsu da suka bar duniya. Don haka ina roƙon wannan kotu da ta nemo dukkan wanda na ambata domin jin ta bakinsa. Alƙali ya ma kasa magana sai kaɗa kai kawai yake da mamakin al'ajabi na cinsa. Yayin da kotu ta yi tsit kowa yana ƙullawa da kwancewa da tausayin Galadima. Irin su Alhaji Halliru kam ai ciki ne ya ɗori ruwa, sun san dai tasu ta gama ƙarewa kam, dan yau ranar bankaɗa ce da walle-walle. Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubucensa sannan ya buƙaci ganin Badi da Alhaji Rabilu. Galadima kuma ya je ya zauna. Alhaji Rabilu da Badi sun bayyana a gaban kotu. Hakan ya kuma hargitsa hanjin cikin Waziri. Yana mamakin dama Badi bai mutu ba, amma su Aƙilu suka zo suka ce ya mutu a wancan lokacin. Dan a gabansu mai Vespa ya kaɗe shi. Inna lillahi ya shiga ambata a zuciyarsa sai zufa ce ke jiƙa shi. Sauƙinsa ma akwai malum-malum da rawani a jikinsa. Abba Hayatuddin kallonsa kawai yake da tsantsar tsana da mamakinsa. Duk yadda Badi da Alhaji Rabilu suka yi ma Galadima bayani haka suka maimaita a gaban kotu. Wasu har da hawayen tausayinsu suke matsewa. Alƙali ya ce a kawo Alhaji Auwal Faruk don Badi ya ga idan shi ne ya ba ma kyamara. An kawo Abba wanda alhamdulillah jikinsa ya yi sauƙi sosai, sai dai abin da ba a rasa ba na ƙarfi. Kallo ɗaya Badi ya ma Abba ya gane shi don bai canza masa ba sai canjin girma irin na shekaru. Haka ma Abba ya gane Badi sarai don shi ma ɗin bai canza masa ba. Aiko suka rungume juna kowa yana hawaye. Abba yana faɗin, bawan Allah dama baka mutu ba a wancan ranar. Shi ma Badi cikin kuka ya ce ban mutu ba sai daga baya ne na farfaɗo a wajen. Alƙali ya ankarar da su cewa a kotu suke, kotu kuma na buƙatar jin bayani daga bakin Abba ta yaya kyamara ta dawo hannunsa. Abba ya daidaita tsayuwarsa sannan ya gabatar da kansa ga kotu ya ɗora da faɗin. Shekaru 22 kenan da suka shuɗe wannan kyamara take a hannuna ranka ya daɗe. Na kuma same ta ne ta hanyar kaɗe wannan bawan Allah da na yi da abin hawana a wancan lokacin. Saboda ya shigo hanya yana matsanancin gudu da ban san ma. Sai yanzu da na ji ya faɗa a gaban kotu. Bayan na bige shi numfashinsa na nuna alamar bankwana da gangar jikinsa. Ya ɗauki wannan kyamara ya bani a cikin akwatin da sunan amana.
Ya kuma ambata min sunan waɗanda zan ba kamar yadda ya faɗa. Daga nan numfashinsa ya tsaya cak da aiki. Ina cikin ƙoƙarin taimakonsa sai ga wasu mutane da gudu da makamai sun doso ni. Tsoro na ji don ina da tabbacin shi ma su ne suka biyo shi. Saboda son isar da amanar da ya bani, ina ji ina gani ba don na so ba, na tsallake sa na gudu. Dan na san dai za su iya ƙwatar abin da ya bani ɗin. Tun da kyamara ɗin nan ta dawo hannuna ban sake barci mai daɗi ba. Kullum burina da tunanina ta ya zan isar da amanarta. Ta ya zan isar da amanarta na huta. Tsawon shekaru ban taɓa fuskantar wani ƙalubale a kanta ba, don ko iyalina babu wanda ya san da zamanta a hannuna. Matata ta sha tambaya ta idan ta gani cikin damuwa, amma ban taɓa faɗa mata ba. Kwatsam cikin laluben wanda zan ba ma sai marigayi Alhaji Abdulhakim Uba tsohon gwamna ɗinmu ya faɗo min. Dan ganin yana auren ɗiyar tsohon sarki wadda tana ɗaya daga cikin waɗanda aka ce na bawa. To lallai a nan Alhaji Shehu SD ya san kyamara na hannuna. Dan tabbas ya ji zancen da muka yi da Alhaji Abdulhakim ɗin ta hanyar laɓewa. A ranar da muka yi zan ba mu Alhaji Abdulhakim kyamara ya damƙa ta ga matarsa, sai aka samu akasi wani aiki ya taso min na manta ban fito da kyamara ba. Amma mun haɗu da shi marigayi Alhaji Abdulhakim na ba shi haƙuri. Na sanar masa uzurina. Shi kuma SD a tunaninsu na ba mu Alhaji Abdulhakim wannan kyamara. Shi ne suka hari rayuwarsa da nufin karɓa kafin ya kai ma matarsa. Ina ga daga baya da suka fahimci babu kyamara ɗin a hannunsa, shi ne suka juyo kaina. Sun ta matsa ma rayuwata da barazana iri-iri, kiran waya da sauransu. Duk lambar da suka kira ni da ita gobe ba da ita za su kira ni ba. Hakan ne ya saka ni ware SIM card guda kawai don su. Babu wanda ya sani da shi sai matata da na saka lambar cikin wayarta. Ba tare da ita ma ta san hakan ba. Na yi hakan ne saboda wata rana ko da Allah ya ba su nasarar kashe ni ɗin. A lokacin da aka yi ma yarana ɓatanci da Galadima, lallai hankalina ya tashi matuƙa. Amma daga baya da na yi nazari sai na gano maybe CSD ne suka aikata hakan domin ɓata min suna. Hukuncin Allah kuma sai gashi mai martaba Sarki Jalaluddin da mai martaba Sarki Abdul Fattah sun zo nema wa ɗansu Galadima auren yarinyata da abin ya faru a kanta. Duk da a ɓadda kama suka zo min ni sarai na gane su amma ko ‘'yan uwana ban sanarwa ba. Abin da ya bani ƙarfin gwiwa aurar musu da yarinyata shine isar da amanar hannuna cikin sauƙi. Sai kuma aminin mahaifina Baba Mai Kanwa ya ce na ba su, dan shi ne kawai ya san da zaman kyamara a hannuna. Shi ma ba ni na sanar masa ba, ban kuma san a ina. A ran da za a kai ‘yata gidan mijinta a ranar na saka wannan kyamara da takardar cikin wani kwali na saka shi a kayanta. Ba tare da ta sani ba, ban sani ba ko ta gani. Dan cikin gift ɗinta da ta samu a hannun abokan mijinta ranar dinner ɗin aurenta na saka shi. Na ba ma ɗan uwanta ne Abdulhamid babban ɗana ya bata ba tare da shi ma ya san menene a ciki ba. Hikimata a nan idan ta gani ta ba wa mijinta ba tare da kace na ce ba. SD ba shi kaɗai ke bibiyar rayuwata ba, don akwai masu saka shi ya zo min da farashin kuɗi masu tsoka a kan kyamara ɗin, amma na yi kunnen uwar shegu da su. Hakan ne ya saka su ƙoƙarin salwantar da rayuwata wai tun da na hana su kyamara. Na san suna jin tsoro ne saboda na kusantu da Galadima a lokacin. Zan kuma iya ba shi kyamara ɗin. Sai dai abin da ma ba su sani ba tuni kyamara ɗin ta bar hannuna. Alhaji Halliru abokina ne don schoolmate ɗina ne. A da babu wata alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi. Amma daga baya sai ya ta jana a jikinsa ban fahimci manufarsa ba daga shi har Alhaji Mamman. Dan da zuciya ɗaya ni nake zaune da su. Sai wannan karan da suka tabbatar min da zulwa jayanin fuskarsu. Sannan suka tursasa ‘ya'yana biyu da na ɗauka na ba ma ‘ya'yan Alhaji Halliru aure saboda yarda. Wai su ɗauko musu kyamara a ɗakina ko su kashe su da ni da kuma iyayensu mata. Sun razana su da cewar sun dasa bom a gidana. A gabana duk suka sanar musu a waya. Abin da ya sa ban damu ba na san ƙarya suke, sannan kyamara ɗin ma ba ta gidan. Duk ƙoƙarin lalata ma Galadima sirrika da suka yi a gabana suka yi shi, amma Allah bai ba su nasara ba. Jin asirinsu zai tonu ta hanyar garkuwa da 'ya'yansu da Galadima ya yi, shi ne suka shaƙa min abin da ban sani ba. Daga nan ban kuma sanin ina kaina yake ba sai a asibiti, ya mai shari'a. Wannan bayanin na Abba ya girgiza zukata sosai, don har alƙali kasa motsawa ya yi. Sai dai ya Sai da ya ja kusan mintuna 2 sannan ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ya buƙaci a kawo masa kyamara nan da awa 2 kacal. An bar lokacin a matsayin hutun kotu. Babu wanda ya so matsawa ko nan da can. Kowa burinsa dai kyamara ta iso a ga me ta ƙunsa. Galadima ya kira Munaya ya ce ta shirya, ga sarkin mota nan za su zo da Nuren su kai ta masarauta ta duba cikin gift ɗinta na aure da ta samu. Abba ya ce kyamara na ciki. Da yake a labarai an nuna ta kuma gani, sai kuka dama take yi da mamakin me yasa ma bata duba gift ɗin auren nata ba tun wancan lokacin. Ko da yake ba ta daɗe ba a Najeriya suka wuce India. Ita kam a dukkan zaman da ta ɗan yi idan sun dawo bata sake bi ta kan gift ɗinta ba. To kawai ta ce masa yankewar, don yanzu babban burinsa kawai a tabbatar kyamara ɗin tana wajen nata. Tana gama shiryawa sarkin mota ya zo da Nuren da kuma police. Bata ɗauko yaro ko ɗaya ba ta fito suka tafi masarauta. Sun isa masarauta tsit tamkar an yi sharar mutane. Kowa na sashinsa, abin da ke faruwa ya ma zukatansu murus. Hannu kawai take iya ɗaga ma hadiman sashin nasu da ke gaishe ta. Ba su damu ba don sun san tana cikin wani yanayi ne. Sashin nasu ya yi ‘yar ƙura saboda kwana 3 babu kowa a ciki. Munaya kanta tsaye bedroom ɗinta ta shige kawai. Ta buɗe wardrobe nata ta shiga fiddo gift ɗin aurenta ta tara gefe tare da na haihuwarsa Abdulrahim. Ɗaya-ɗaya ta ta farke su, idan ta ga ba shi ba ne ko buɗawa ba ta yi take jefawa saman gado. Ta sha wahala matuƙa kafin ta gano akwatin da idonta ya taɓa tozali da shi a ɗakin Abba ita da Munubiya. Rungume akwatin ta ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ana haka kiran Galadima ya shigo wayarta. Share hawayenta ta ta ɗaga a ɗarare ya ce, "Kin gan shi?" Cikin dariya da kuka ta amsa masa da i, ta gan shi. Shi ma murmusawa ta mintuna 46 suka rage a lokacin da alƙali ya ba da. So nake kawai a kammala shari'ar nan a yau. Munaya ta amsa da to ga mu. Su Munaya sun yi nisa da tafiya danja ta tsaye da su, kamar daga sama suka fara jin harbi. 'Yan tsirarin mutanen da ke bisa titin suka fara gudu. Dan titin wajen ba a cika yawan mutane ba, kasancewar wajen tamkar sabuwar unguwa ne, kuma gefen gari kaɗan. Ita ce hanya mai sauƙi da za ta iya kai su da wuri, shi ya sa suka biyo. Bata kai ƙarshen tunaninta ba ta ji wani azababben zafi a damtsen hannunta. Ko kaɗan bata ji ƙarar wannan harbin ba. Dan in har harbi zai shiga jikin mutum ai shi ba zai ji ƙarar bindiga ba. Kallon inda aka yi harbin Munaya, gilas ɗin Yahuda, ga wani garjejen ƙato ya yi wajen motar. A kiɗime ta kalli sarkin mota da hankalinsa shi ma yake a tashe, sai zufa yake yana waige-waigen ganin yadda police ɗin suka fita suna son ba su kariya. Cikin ƙarfin hali Munaya ta, "Sarkin mota, ka karɓi kyamara ɗin nan ka hanzarta kai ta kotu. Ya tabbatar min lokacin buƙatar ta ta yi, kar ka sanar masa komai har sai shari'ar nan ta kammala don Allah. Ina son burinsa ya cika ko da a ce zan rasa raina a yau. Please kar ka damu sarkin mota, je ka. Maza je ka, kar mara imanin nan ya ƙaraso." Ba dan sarkin mota ya so ba ya karɓa ya fice da sauri cikin dabara, saboda Munaya ta ba shi tausayi, ga harbi ta samu, amma ba ta kanta take ba, ta cikar burin mijinta take yi. Fitar sarki mota ta yi daidai da isowar garjejen ƙaton nan ya buɗe murfin mota yana fisgo Munaya waje. Faɗowa ta yi kanta ya bugu da kwalta sai jini kawai. Tun numfashinta ya fara fita da ƙyar. Dishi-dishi take hango wani na dukan Nurain da bakin bindiga yana ƙoƙarin kare kansa da kiran sunanta. Yana miƙo mata hannu, amma ina sun riga sun ci ƙarfinsa. Idanunta suka lumshe a hankali yayin da wasu hawaye masu zafi suka gangara ta gefen kumatunta da ta faɗin. Fuskar ta ɗauke da murmushin ƙarfin hali. Nurain da ke ta ƙwala mata kira a rikice yana miƙo hannu duk da dukansa da ake. Ya zube a ƙasa yana fashewa da kuka mai ban tausayi da ambatar, "Please Munaya, kar ki tafi ki bar min ɗan uwa. Ke wani yankin farin cikinsa ce mai matuƙar girma, please." Shi ma bai kai ƙarshe ba ya sulale a ƙasa saboda dukansa da suka yi a kai. Wani da ke bincika kyamara ɗin a motar ya juya a fusace yana faɗin, "Babu kyamara ɗin fa boss." A ruɗe boss ɗin da ke tsaye a gaban Munaya ya taka hannunta da mugun takalminsa ya yo wajen. Ko motsi kuwa bata yi ba, alamar ruhinta ya bar gangar jikinta. Tura yaron nasa ya fara lalube da kansa, hankalinsa ya kai gaban motar ya ce, "Ina driver?"
Yanda ya yi maganar a rikice ya saka yaran rikicewa suka hau waige. Sarkin mota da ya yi nisa a gudu yana jiyo ihun ogan sai ya ƙara ƙaimi. Wani ya ce gashi can zai gudu da kyamara. Tuni suka rufo ma sarkin mota baya a guje, shi ma ya ci gaba da gudu iya ƙarfinsa. Cikin amincin Allah sai ga wani mai mashin tamkar an jeho shi. Ya tsaya yana faɗin, "Maza hau mu je." Sarkin mota ya haye. Mashin ɗin na barin wajen suna ƙarasowa. Dutsuna suka ɗauka suka dinga jifansu sarkin mota suna bin su da gudu. Amma Allah bai ba su nasara ba. Har dai Ubangijin sammai ya kai Scott lafiya. Sai lokacin na lura ashe Ahmad ne yaron Alhaji Bana. Ya kalli sarkin mota yana faɗin, "Maza ka kai, yanzu haka ita kawai ake jira. Ka sa nutsuwa a ranka kar boss ya fahimta, balle ya kasa nutsuwa a shari'ar shi ma. Yanzu haka su ma police za su je su taimake su, mu ma can za mu tafi da sauran 'yan uwana." Kai sarkin mota ya jinjina ya ƙarasa gaban ƙofar kotu ya knocking yana share hawaye da tausayin Galadima. An zo an buɗe masa aka shiga da shi. Dama kyamara ɗin kawai ake. A can kuwa su ma sai ga police an ƙaro waɗanda suke tare da su Munaya. Su shida ne kawai dama. Gashi ba wani isassun kayan aiki ne da su ba. Bindigun hannunsu babu mai bullet. Sun daki ɗaya ya su. Ɗaya kuma ya samu ya sulale domin kira ya sanar ma ogansa abin da ke faruwa. Yayin da biyu suka gudu, biyu ne kawai a wajen, su kuma sun yi musu yawa 'yan ta'addan. Isowar folis ɗin ta saka wasu a cikinsu yunƙurin guduwa, sai dai ina, Allah yakan ara maka rana, ran da kuma zai kama ka babu hanyar kuɓuta. Dukansu ram aka yi da su, duk da wasu sun so yin gardama. Duk aka zuba su a mota. Yayin da Ahmad ya sake dawowa shi da Yassar tare da ambulance, su ma su Munaya da Nurain aka kwashe su. Tun da Galadima ya ga sarkin mota ya kawo kyamara hankalinsa bai kwanta. Da kuma ya so haɗa ido da sarkin mota shi sai ya kau da nashi, ya ƙi yarda su haɗa idon. Maganar alƙali ta katse ma Galadima tunaninsa yayin da yake ba da umarnin a buɗe kyamara ɗin. Takardu ne a ciki guda uku, ɗaya Abba ne ya rubuta ta yana ma Galadima bayanin yadda aka yi kyamara ta zo hannunsa. Ɗaya kuma sunayen dukkan waɗanda ke bibiyarsa a kan kyamara ɗin ne. Ɗaya kuma wadda mutumin farko ɗan uwan Baba Rabilu da ya ba da kyamara ya rubuta. Ita kaɗai alƙali ya ba da umarnin karantawa yayin da masana ke ta ƙoƙarin saita kyamara da tibin da ke kotu su ma, wanda Galadima ne yake ƙara sanar musu dukkan dabarun da ya kamata su yi daga inda yake tsaye. Abin da takarda ta ƙunsa shi ne, Assalamu alaikum, sunana Habu. Wannan takarda ina fatan ta iso a gare ku, ko Yarima ko Gimbiya ko matar sarki mahaifiyar su Yarima. Ku duba wannan kyamara ɗin. Duk yadda aka ƙulla faruwar ciwon mai martaba da suka ƙulla suna a ciki. Ni dai na san tawa ta ƙare, don tunda suka gani ina ɗaukar sirrinsu sai sun kashe ni. Wata 3 kenan ina ɓoye-ɓoye. Yau dai na yanke shawarar fito fili na baku. Ko da hakan yana nufin zan mutu. Dama can kwanana sun ƙare. Ko ma na yi niyyar basun sai sun kashe ni, balle ma ba zan taɓa ba su ɗin ba. Allah ya ba mai martaba lafiya da tsawon kwana mai amfani, ya kuma ba ku ikon hukunta waɗannan tsinannun masu jinin Fir'auna a jiki, waɗanda mulki ne da tara duniya kawai a gabansu ba al'ummar ƙasarsu ba. Duk yadda za ku yi kar ku bar la'anannun nan yin mulkin al'umma, su ba su cancanci zama shugabanni ba. Bissalam. Kotu fa ta yi tsit, ko tarin wani ba ka ji sai ƙarar fanka. Yayin da zufa ta gama jiƙe su Alhaji Balala sharkaf. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci ruwa fa ya ƙare ma ɗan kada. Alƙali bai ce komai ba, jira kawai yake kyamara ta daidaita a jikin TV kowa ya gani. Matsalar kyamara ce irin ta da, shi yasa take ba da wahala, da ƙyar dai cikin amincin Allah ta kawo. To fa, sai dai kalar da take nunawa white and black, ga wani rawa-rawa da take yi saboda ba a nutse aka ɗauka ba, kuma da alama ana yayyafi. Da gani wajen wani keɓantaccen waje ne da ba kowa ya isa shiga ba. Shi kansa ɗan jarida Habu ko ta yaya ya yi hakan? Allah kaɗai ya sani sai shi, gashi ba shi da rai balle mu sani. Mutane ne da aƙalla sun kai 20 a wajen. Alhaji Balala, Alhaji Mansur, Alhaji Lawan Tanderu, Alhaji Bana, Alhaji Abdul Nasir, Alhaji Labaran Kaciya, Timothy, Hajiya A'i, Victoria, Miracle, Alhaji Sagir, William, Josiah Bamma, Kabiru Ibrahim, Alhaji Mamman Waziri, sai wani sarki da ba wani ƙarfin iko ne da shi ba. Ya ma rasu tuntuni, tun ciwon Abi babu daɗi. Sai mahaifin Gimbiya Zulfa uwar gidan sarki, shi ma sarki ne mai faɗa a ji.
Sai mahaifin Mama Fulani. Sauran biyun Turawa ne. Duk suna zaune kowanne da kwalbar Coca-Cola a gabansu. Sannan shansa sai manya. Alhaji Lawan Tanderu ne ya miƙe ya fara jawabi kamar haka. Masu girma saraki da ke wannan waje da baƙinmu Turawa sai abokaina shaƙiƙai, ina muku sallama gaba ɗaya. Duk suka amsa a tare, ya ci gaba da faɗin. Mu duka nan mun taru ne akan maƙiyinmu guda ɗaya, wanda ya tare mana gabas ya tare mana yamma, haka ma kudu da arewa. Mun bi shi ta lallami akan ya ba mu goyon baya cikar burinmu, amma ya ƙi. Yana wulaƙanta mu saboda ya ga Allah ya ba shi ƙarfin iko da izzar mulki a hannu. A daren jiya mun yanke shawarar kashe shi ne kowa ya huta, amma yanzu mun fasa hakan. Za mu yi masa abin da sai ya gwammaci ya zama gawa, don zai rayu ne shi ba mutum ba, shi ba mutum mutumi ba. A haka naman jikinsa zai ringa ruɓewa sashi-sashi. Mu kuma zuwa sannan mulkinmu dai da yake ganin ba zai dafa mana mu yi ba, ya dawo hannunmu. Don mun gaji da mulkin soja haka nan. Gashin kanmu muke buƙatar ci, ko ya kuka ce? Hannu suka ɗaga suna faɗin i haka ne, haka ne. Alhaji Lawan Tanderu ya yi dariya yana gyara babbar rigarsa. Ya ɗauko wani ruwa a kwalba yana nuna musu, kun ga wannan? Ita ce gubar ruwan allurar da za a yi masa. Ita cikin mintuna 2 zuwa 5 take fara tasiri. Ka ce ba Mike? Cikin Turawa biyun da ke tare da su da ya gyaɗa kai yana murmushin mugunta. Gaba ɗaya suka sanya tafi rap rap rap, sai kuma suka koma tafawa da musabaha a junansu, irin sun samu cikar burinsu ɗin nan. Tanderu ya ci gaba da magana bakinsa a washe. Wannan aiki ba kowa ne zai mana shi ba sai wazirinsa. Muna so da asubahin yau ka masa wannan allurar da ka gani. Ina mai tabbatar maka in har ya idar da to ba zai shiga gida da kansa ba. Waziri mahaifin Harun ya karɓa yana washe baki tamkar gonar auduga da faɗin lallai na fi kowa farin ciki da samun wannan dama. Domin ko babu komai zan yi maganin maƙiyina da kaina. Daga yanzu sai na ga da bakin da zai kuma cin zarafina da jifana da kalaman bani da hali. To shi mai halin sai ya ci gaba da shuka shi, mu da ba mu da shi mu yi ta girba muna kaiwa gidanmu muna ci. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya suna tafawa. Ana wannan dariyar ne Alhaji Bana idonsa ya kai ga kyamara. Alamun ya ga Habu kenan. Ajiye ƙaramin kofin silba da ke hannunsa ya zuba coke yana miƙewa zumbur. Sauran suka fara tambayar sa me ke faruwa. Tuni Abu da ya farga da su ya sheƙa da gudu. Daga nan ba a sake nuno kowa ba sai gudu da Abu yake yi da hakinsa. Kyamara ɗin na wani shu-shu har ma aka bar ganin komai. Ƙwaƙƙwaran motsi kowa ya kasa yi a cikin court ɗin. Galadima ya duƙar da kai yana kallon ƙasa, hawaye yana zirara suna ɗiga. Haka ma Abba Hayatuddin kuka yake saboda tausayin ɗan uwansa da takaicin Waziri da ya kasa zama kusa da shi yanzu. Ga takaicin wai har da kakansu wanda ya haifi mahaifiyarsu. Shin shi kuma meye matsalarsa da ɗan uwansa ne? Kenan ma Mama Fulani mahaifiyarsu ita ma ta san komai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar masifa ce haka? Alƙali da ya buga gudumarsa a sanyaye ya katse tunanin mutane da yawa da ke cikin kotun. Cikin sauke nauyin numfashi ya ce yanzu babu Tanderu a duniya. Shin ko akwai mai wakiltar wannan group a yanzu? Su Alhaji Balala da duk jikinsu ya yi laƙwas, kunya da nadama duk sun lulluɓe su suka yi tsit. A fusace cikin ɗaka tsawa alƙali, wai shin ba a ji ni ba ne? Jiki na rawa Josiah Bamma ya miƙe, tsufa sosai ya kama shi. Dan ma akwai jin daɗi tattare da shi ko a wancan lokacin da gani ya girmi Tanderu ma gaba ɗaya. Wani cikin ma'aikatan kotun ya je inda alƙali yake suna magana kuskus, ko me yake faɗa masa oho. Na ga dai alƙali ya yi alamar a kawo su. Wancan ya sauko, shi kuma alƙali ya maida hankalinsa ga Josiah Bamma da ke ƙoƙarin shiga inda ake buƙatar ganinsa. Josiah ya je inda ake tsayawa ya tsaya, alƙali ya kalle su cike da tsantsar tsana ya ce, kotu tana son jin, shin menene kuke nema ga adalin sarki mai gaskiya da son a yi gaskiya irin Sarki Saifuddin ya ƙi ba ku goyon baya har kuka nakasa shi? Josiah Bamma ya gyara tsayuwa kansa a duƙe saboda kunya ya ce, ya mai shari'a, mu mun kasance 'yan ƙungiya ɗaya masu burin kafa gwamnatin farar hula a wancan lokacin. Mafi yawa a cikinmu tare muka yi karatu a London. Tun kuma muna wannan shine babban burinmu, don haka ko da muka dawo Najeriya muna kan wannan buri.
Duk da mulkin soja shi ke gudana a ƙasar tamu, kuma babu wani mahaluki da ya isa yin ko da ƙwaƙƙwaran tari ne. Da farko mun fara janyo wasu mutane da yawa suka shigo cikinmu, sannan muka fara bin sarakunan gargajiya na kudanci da arewaci don samun haɗin kai. Wasu sun amince mana, wasu kuma sun nuna babu ruwansu. Sarki Saifuddin yana sahun farko na manya-manyan sarakunan gargajiya da ake ji da su da girmama maganarsu a arewaci. Muna da yaƙinin in har ya ba mu goyon baya, mun gama samun abin da muke so. Wannan ya sa muka fara bin sa ta ƙarƙashin ƙasa. Wato su Mike suka je ga wazirinsa suka gana da samun manya-manyan sirrika a wajensa. Sun je da kwanaki 2 mu ma sai muka tunkari Sarki Saifuddin bisa jagorancin waziri. Cikin lalama da roƙo muka fahimtar da shi manufarmu, amma sai ya fusata, ya kuma ja mana gargaɗi kar ya kuma ganin ko da masu kama da mu ne a masarautarsa. Kuma lallai shi da kansa zai nemi shugaban ƙasa mai mulkin wancan karon ya sanar masa manufarmu. Mun ta ƙoƙarin fahimtar da shi amma ya ƙi sauraron mu. Daga ƙarshe ma sai ya kore mu daga masarautarsa. Wannan shi ne dalilinmu na shirya cewar za mu kashe shi. Amma daga baya sai Mike suka kawo mana shawarar masa allurar poison. Ba mu san ya aka yi wannan ɗan jarida ya san da shirinmu ba, har ya biyo mu inda muka keɓe don tattaunawa. Mun ta bibiyar rayuwar ɗan jarida amma ba mu same shi ba. Marigayi Tanderu ya ƙarfafa mana gwiwa a kan kar mu fasa yin shirinmu. Waziri zai kula da motsin kowa a masarautar. A ranar Waziri ya tafi da wannan allurar guba da kuma asubahin washegari ya cika mana aiki. Ba mu sake jin labarin ɗan jarida ba sai da Sarki Saifuddin ya cika watanni 3 da fara jinyarsa. Sai ga shi cikin yaranmu wani ya samo shi. Sun bi shi don su kashe shi amma sai ya ɓoye maganinsu. Ashe ya bi motar mai dawakai ne da ya gani a kasuwa ya zo sayan abincin dawakai. Wani bawa ne ya ga wannan ɗan jaridar tare da mai dawakai a Barga. Shi kuma bawan yana ɗaya daga cikin waɗanda Waziri ya baza a masarautar domin saka ido. Dan ya san komai daren daɗewa ɗan jaridar nan sai ya so kawo kyamara ɗin a masarautar. A lokacin ya saka an ci gaba da bin ɗan jarida ya kuma ƙyale su mai dawakai har zuwa dare ya je gare su. Kyamara dai ta ci gaba har muka samu muka kashe ɗan jarida. A lokacin ba mu san Alhaji Rabilu munafiki ba ne, ya san komai. Har ya zo shiga jikinmu da cewar ya zo shiga tafiyarmu ne. Ashe munafiki ya san komai. Dan ba mu ga fuskarsa ba lokacin da muka je fadamar bayan gari. Shi Badi shi kaɗai muka gane tunda dama Waziri ya sanar mana. Mun ci gaba da neman Badi har tsawon shekaru 4 amma ko labarinsa babu. Sai daga baya cikin shekara ta 5 ne muka samu labarinsa a wani ƙauye. Mun ta bibiyar rayuwarsa daki-daki har ran da ya baro ƙauye muka ci gaba da bin sa. Lokacin da ya farga da mu shi ne ya gudu Alhaji Auwal Faruk ya bige shi da Vespa. Lokacin da yaranmu suka zo shi Alhaji Auwal Faruk sai ya gudu don haka ba su ga fuskarsa ba. Shi kuma Badi ya suma a tunaninsu ya mutu. Suka diddigi gawarsa suka dawo suka sanar mana babu kyamara ɗin a hannunsa, sannan kuma ya mutu. Amma suna kyautata zaton ya ba ma wani kafin zuwansu. Ƙila ma mai Vespa ɗin da ya bige shi ne. Ba mu haƙura ba mun ci gaba da lalube duk da ba mu san wane ne ba. Ana cikin haka ne kuma muka samu damar karɓar mulki. Burinmu ya cika. Alhaji Labaran Kaciya ya zama shugaban ƙasa kamar yadda muka tsara, don duk ya fi mu arziki a lokacin. Sai dai kuma yana shekara 2 kacal da hawa mulki Alhaji Lawan Tanderu ya rasu sakamakon haɗarin mota. Shugabancin ƙungiya ya dawo hannuna. Tanderu bai daɗe da rasuwa ba shi ma Alhaji Labaran ya kwanta jinya. Kwanansa bai fi 6 ba ya mutu shi ma. Lallai waɗannan rashin sun girgiza mu matuƙa, har yanzu kuma mun kasa mantawa. Tun daga wancan lokacin duk wanda zai yi shugabanci a ƙasar da taimakon mu yake yin sa. Kuskuren da muka yi shine mantawa da Sarki Saifuddin na da ɗa namiji. Kuma komai nisan lokaci zai iya girma da zai bi ba'asin ciwon mahaifinsa. Gaba ɗaya sai hankalinmu ya karkata ga son samun kyamara kawai. A tunaninmu da mun same ta dukkan magana ta ƙare. Har lokacin da muka fahimci Alhaji Rabilu shi ma munafikinmu ne, shi ne muka titsiye shi a kan kyamara, amma ya ce bai sani ba. Alhaji Shehu ya ɗauki mataki a kansa da dukkan wanda ya san da zancen kyamara burinmu mu kau da shi kawai magana ta ƙare. Ba mu farga da Yarima Samir ba sai lokacin da ya fara bibiyar mu. Ashe a time ɗin shi CID ne ma, mu kuma duk ba mu sani ba. Da taimakon ɗan Waziri Harun muka samu bayanan sirrin document ɗin shi.
Document ɗin shi Yarima Samir. Don haka Kabiru Ibrahim da shi ma masanin kwamfuta ne ya shiga yi masa kutse. Dan muna son mu san shin Yarima Samir yana sane da mu ne? In har yana sane da mu, mu kau da shi shi ma. Sai dai kuma yaron ya wuce da dukkan tunaninmu. Yadda muke ba shi wahala, haka shi ma yake ba mu wahala. Aka ci gaba da yaƙin sunkuru, kowa baya ganin kowa kenan. Kwatsam sai ga Alhaji Shehu Darma ya zo mana da labarin kyamara fa na hannun Alhaji Auwal Faruk. Wannan ya sa muka koma bibiyarsa. Mun masa tayin dukiya mai yawa sau babu adadi, amma ya ƙi sauraron mu. Mun ma rayuwarsa barazana nan ma a banza. Daga ƙarshe muka nemi kashe shi shi ma, amma ya tsira bai mutu ba. Yarima Samir ma ya ɗauke shi zuwa Indiya, duk da a Indiya ɗin ma ba wai mun bar sa ba ne. Can ma mun sha bibiyarsa da barazana, amma taurin kansa ya hana shi ba mu har zuwa yau ɗin nan. Mun sha kai ma rayuwar Samir hari shi ma ta ɓangarori da dama, amma yana shallakewa cikin tsarewar Ubangiji. Wannan shi ne abin da ya faru, ya mai shari'a. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni, Maman Al'amin.